To, ba zan iya cewa ga rana ko lokacin da na san shi Malam Alƙasim a cikin harkar nan ba. Iya dai sani na cewa mun daɗin gaske tare da shi, shekaru masu yawan gaske. Kusan 30 zan ce, kusan haka. An daɗin gaske. Don muna san muna yin daurori a Gusau, muna yin daura a Gusau. Kuma mun zo ma nan jami'an Sokoto mun yi wata daura duk lokacin da shi kuma wannan ana magana wajen shekara 30 ne baya. To kaga, na san Malam Kasimu da daɗewa tun yana wato ainihin matashi zan ce, har ya zo ya zama mai iyali, har kuma ya zo mas'uliya ta zo ta hau kansa. Kuma alhamdulillahi mutum ne wanda na san shi da jajircewa, ba ka jin rauni ko wani abu mai kama da haka a bakinsa ko ka gani a aikinsa. Mutum ne wanda yake wato ainihin duk abin da ya sa ma gaba to sai ya cin masa. Haka kuma mutum ne wanda yake da sallamawa ga jagoranci da wulaya. Yana da sallama ba kaɗan ba. Duk abin da aka ce ya shafi su malam, to shi Malam Kasimu baya sassabci, kuma baya, sai ya tabbatar da cewa wannan abun an yi shi. In wanda za a kawar ne, sai ya tabbatar da an kawar da shi. Biyayyarsa da kuma wato ainihin sallamawarsa ga jagoranci ya taimaka wurin ɗaga matsayinsa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Don duk lokacin da Allah ya zaɓi wani bawa, kai kuma kai ka yarda cewa zaɓin Allah ne, to kai ma nan za ka samu naka matsayin. To shi kuma abin da ya faru da shi kenan. Allah ya ɗaukaka malam. Shi kuma ya sallama, ya yarda cewa wannan zaɓin Allah ne. Saboda shi ma Allah ta'ala ya tsaga wani kaso shi ma ya bashi a cikin wannan al'amari ɗin. Wannan shine sanin da na yi ma shi Malam Alƙasim daga wancan lokaci. Kuma alhamdulillahi ban taɓa saninsa da rigima ko gardama ko musu da wani ba. Ka san dai duk lokacin da mutane suka haɗu za a samu rashin fahimta ko ja in ja ko wani mai kama da haka. Ban ce baya faruwa ba, amma yana haɗiyewa ne. Wato yana haɗi, duk abin da aka yi masa yakan haɗiye ne kamar ba a yi ba. Yakan haɗe, yakan kuma nuna kamar ma ba abin da ya faru. Sau haka a cikin harkar nan ban san wani mutum wanda suke sa'insa da shi ba, ko wani wanda suka yi saɓani ko wani abu mai kama da haka. Allah sani, ni ban sani ba. Ban san shi ba, ban san shi a nan Sokoto ba, ban san shi a wani gari ba. Ban san shi kuma a cikin da'irar mu da muke zauna mana tattauna, ban san shi ba. Ga kuma ladabi. Mutumin da ya cira masa da shekaru to zai saurara mishi. Kuma za ka ga yana masa biyayya, yana kuma saurara mutane sosan gaske. Yana kuma girmama abota ilimi. Wanda ya ga cewa ya ɗara shi wani sanin wani abu, to yakan sallama mu kuma yakan saurara mashi ba kaɗan ba. Wannan dai shine a taƙaice dangane da sani na da shi.
To, akramakallah, ga shi kuma yanzu an kashe shi a Abuja wurin fafutukar cewa gwamnatin Najeriya ta saki jagoran musulunci. Yaya kuke kallon wannan harbin da aka shi?
To, dama dai shi ita harka, idan mutum ya shigo harkar nan, to ka iya cewa ya riga ya yanke ma kansa hukunci, sai jiran lokaci, sai dai idan Allah ta'ala ne ya tsallakar da shi. Daga lokacin da mutum ya shelanta biyayyansa ga harka da kuma imaninsa da Allah Maɗaukakin Sarki da yin aiki domin dawowar kwarjinin addini da haibar addini, to kamar ya yanke ma kansa hukuncin kisa ne, sai jiran lokaci, sai dai in Allah ya tsallakar da shi. Wannan kuma shine ɗabi'an addinin nan. Ba wani wanda yake yin addini da ikhlasi da gaskiya, sannan kuma kaga wato ainihin ya zauna lafiya ko ya tsira. So wannan abu ne wanda dama muna sauraren shi, amma ba mu san yaushe zai faru ba kuma akan wa. Gaskiyar magana, a cikin ɗan tsukin da muke tattare, to ba mu taɓa kawo wani abu mai kama da wannan. Mun san dai akwai shahada kuma za a yi shahada. Amma wa zai fara yi? Wa zai tafi? Wa zai bar wani? Wa zai yi gaba? Wa zai bar wani? Wannan shine ba mu sani ba. Amma shi Allah ya sani, kuma lissafin yana hannunsa. Kuma wannan harbi da aka yi masa, babu shakka tsabar zalunci ne da tsabar ƙiyayya da Allah da addini. Domin bawan Allah nan shi kaɗai aka hara, kuma shi kaɗai aka harba. A daidai lokacin akwai dandazon mutane, tunda muzahara ce ake yi. Bilhassil ma ana yadda za a yi ya zama kenan an ɗoru, an a sahu, an ci gaba da abin da ake yi. Ya zama shi kaɗai suka zo suka saitinsa, suka harbe shi harbi biyu, kuma daga nan suka kama hanya suka tafi, suka harbi kowa ban da shi. Kaga wani abu ne shiryayye wanda aka shirya a yi, kuma suna ganin cewa Ta haka ne za su rusa addini. Idan suka tsintsince waɗanda suke ganin barazana gare su, shikenan sai komai ya masu daidai. Wannan kuma katon kuskure ne. Wurin ƙoƙarin yin wannan ne kuma su abin ke haɓa. Jiya ai an ba su amsa, jana'izar Malam Kasimu ta ba su amsa. Wannan jana'izar da aka yi, da al'ummar da ta zo, da yadda su aka zubar da hawaye, da yadda ake tausayawa, da wanda za su zo ma ta'aziyya, da kuma sunansa da yawansu, da ambatansa, da tarihinsa, da aikinsa, kowane ɗan uwan zai so ya zama ƴaƴansa da shi da ƴaƴansa da sun ɗoru akan aikin da Malam Kasimu ya dasa. Saboda haka sun yi asara ne, su suka yi hasara. Shi Malam Kasimu kaman wato ya samu wani promotion ne, kamar an ɗaga shi, an ƙara ɗaga shi. Aikin da bai wala Allah wa'azinsa bai kai ya yi wa'azi wa waɗannan dandazon mutanen ba misali, ko kuma ya cusa ma wani abu, jin wani abu a zuciya. Amma wannan shahadar nasa ya sanya wato ainihin ta raya zukata. Wanda suke rawa kafa sun tsaya, wanda suke shakku sun gaba, sannan makiya sun fidda rai. Domin jana'izan jiya ta ba da amsa. Ita wannan jana'izan amsa ce ga wanda suke faɗa da malam da almajiran malam da harkan malam. Wannan amsa ce ga masu yunkurin murƙushe musulunci, cewa lalle wato suna yin katon kuskure, suna ƙara tara jama'a ne, suna ƙara kawo mutane ne. Na'am, babu shakka mun rasa ɗaya daga cikin jigogi na wannan tafiya, amma ta nasa ɓangare shi abin murna ne, don gurinsa kenan, kullum gurinsa kenan, kuma addu'ansa kenan. Mu mun sani, inda muna tare da shi, muna kwana wuri ɗaya, muna tashi wuri ɗaya, komi tare muke yi. Saboda haka mun san cewa shi gurinsa kenan. Saboda haka Allah ta'ala ya cika masa gurinsa, kuma ya iya nasa aikin. Saboda haka shi yanzu ya gama nasa aiki din, ya tafi. Amma kuma babu shakka ya bada amsa da mu da makiya. Makiya an ba su amsa cewa wannan jinin da kuka shekar yana da tsada, kuma kun ci bashi. Wannan bashi kuka ci kuma za ku biya. Kun ci bashi wurin Allah, kun kashe masa bawansa mai ikhlasi wanda ke yunkurin ganin ɗaukakan addininsa. Kun kashe masa bawa, kun ci bashi, kuma za ku biya bashi. Watan wata rana za ku biya bashi, don Allah ba zai ƙyale ku ba, Allah ba zai ƙyale ku ba. Sannan kuma darasi gare mu na cewa wato ainihin mu ƙara azama, mu ƙara ƙaimi domin mu cimma abin da Malam Kasim ya cimmawa. Ya zama mu ma wannan ajalin mu ya ruske mu muna kan wannan tafarki, muna wannan tafiya din. Wannan shine abin da yake akwai. Saboda haka shahadar Malam Kasimu ɗaukaka ce da Allah ta'ala ya bashi, duba da ikhlasinsa da tsayuwar dakansa da kuma wato ainihin imaninsa da kuma jajircewarsa da kuma yadda yake tarbiyyantar da al'umma. Wannan kenan. Muna kuma miƙa ta'aziyya ga dukkan wato ainihin ahrar, yantattun bayin Allah na duniya, wanda suke ƙoƙarin ganin murƙushewan zalunci da ɗaukakan adalci. Masu irin wannan tunani da masu irin wannan niyya, muna jajanta musu cewa ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan ɓangare ko fanni yanzu ya zama babu. Muna miƙa ta'aziyya kuma muna ba junanmu haƙuri cewa dama dai hanyar haka take, ba kuma yadda aka iya. Mutum ba shi ya zo da kansa duniyar nan ba, bai kuma san sadda za a zo a ɗauke shi ba. Sai a tsakanin ne mutum zai ga me zai iya yi. To shi ya yi nasa, mun gani kuma ya yi kyau. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu haƙuri baki ɗaya. Yan uwa kuma da aka bar mu a baya, Allah ya taimake mu da dakewa da tsayuwa akan wannan tafarki ɗin da kuma cika alkawari kamar yadda Malam Kasim shi ma ya cika alkawarinsa. Banda haka kuma mu sani cewa wannan raunin namu, don ana ganin mu da rauni, to abin da ake mana ana ganin mu da rauni ne. Raunin nan namu shine ƙarfin mu. Allah ta'ala ce mana kada mu yi bakin ciki, wala tahinu wala tahzanu. Kar ku yi bakin ciki, kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki. Wa antumul a'launa, ku ne sama. A haka ku kuke sama, ku kuke sama duniya da lahira. Tunaninku ne sahihi, makomar ku ce ingantacciya, ku kuke da lasisin zaman duniya, ku kuke da hankalin gane abubuwa, ko abubuwa da yawan gaske ku ne kuke da. Sannan kuma gaskiyan nan ita ce take wanzuwa, gaskiya ita ke wanzuwa, hatta kuma ko da gaskiyan tatsuniya ce, to ita take wanzuwa. Sau da yawa za ka ga cewa a cikin tatsuniya za ka ga an zo da gizo da ƙoƙi da kura da alade da kare da waye da sauransu. A zo da wani bawan Allah mazalumi, kamar a ce ɗan auta ko ya auta ko wani maraya, ana zaluntarsa, mai ƙarfi na zaluntarsa cikin waɗanda aka zana nan.
A ƙarshen tatsuniyan kamun ta ƙare, sai ka ga shi ya ɗaukaka, wancan su suka ƙasƙanta. Wannan ɗabi'a gaskiya ce, haka take. Saboda haka wanda ake zalunta su suke yin nasara.